Yasa a nan Afirka ba ma ƙirƙirar abubuwa, komai sai dai su fito daga ƙasashen Turawa, amma ba dai a nan Afirka ba. Abin da nake son ku sani shine ba wani bambanci tsakaninmu, domin dukkan mu 'yan adam ne. Bambanci guda da za a iya cewa akwai shine ɓangaren ilimi. Ɓangaren ilimi, mu faɗa mu kanmu gaskiya, suna gaba gare mu sosai. Ba wai ina nufi idan ka ɗauko mutum guda mai ilimi a can cikin su ba, idan ka zo da shi a nan ba za a samu wanda ya kai shi ko kuma wanda ya ɗara shi da ilimi ba. A'a, abin da nake nufi shine idan ka har haɗa duk masu ilimin nasu, sannan muka har haɗa duk masu ilimin namu, za a ga cewa sun ninka mu sosai. Amma kuma abin da ke sawar a nan mu kuma ba ma ƙirƙirar abubuwa shine nan ga a duk yayin da mutum ya ƙirƙiri wani sabon abu wanda zai iya taimakon al'umma, mutane za su amfana da shi. Abin da mutane za su yi ƙoƙarin yi shine za a ga cewa an ruguza wannan abin nashi. Wannan ne a cikin kanun mutane, a ga cewa wannan abin nashi bai ci gaba ba, domin mutum na cewa wannan ne zai yi nasara ba ni ba, ai to yayi ƙarya, dukkan mu duk sai mun faɗo ko kuma duk mu yi nasara a tare. Su kuma a can ga yadda suke, idan mutum ya zo da sabon abu wanda aka ganin cewa zai iya taimakon al'umma, mutanen unguwa da sauran mutane kuɗaɗen su za su saka a cikin wannan abin domin ganin cewa abin ya bunƙasa, abin ya shiga duniya sosai. Wannan shine bambanci tsakaninmu da su. Kun ga mu akasin abin da suke ne muke. Ga yadda za ku gane, yanzu misali da aka ɗauki 'yan Afirka dukansu aka sa su a cikin rijiya guda, su ma Turawa ka ɗauke su aka saka su a cikin rijiya guda, a ga wanda zai saurin fitowa. Abin da zai faru a nan Afirka shine idan mutum guda ya yi ƙoƙarin takowa domin ya fito daga cikin wata rijiya, to wanda ƙasa gare shi zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya jawo shi ne ya faɗo domin kada ya fita. Ni ma idan na yi ƙoƙarin fita, kai ma sai ka jawo ni don kada na fita. Domin muna ce ma kanmu ko mu fita dukkan mu tare ko kuma duk mu saura tare ba wanda zai fita. Mu leƙa wajen Turawa mu ga abin da suke. Su kuma idan muka zuwa inda suke, yadda suke shine za su haɗu su haɗa ƙarfi guda domin su fitar da mutum guda kawai daga cikin wata rijiya. Su kuma bayan ya fita zai je ne nemo ya giya ya saka, sai ya saka wata yagiya a cikin rijiya, sai su fara takowa ɗaya bayan ɗaya har su fito dukansu, har ma su gama fitowa duka. Mu kuma a wannan lokacin muna can, wannan ya jawo wannan, wannan ya jawo wannan, har yanzu ba wanda ya fita. Kun ga wannan shine bambanci tsakanin mu. Amma duk abin da suke kerawa, mu ma za mu iya irin shi, amma sai in mu haɗa kanmu, sai in mu haɗa kanmu ne za mu iya wannan. Bayan mu haɗa kanmu, to ba abin da ba za mu iya ba. Mu riƙa tallafawa juna. Duk wani mai wata fikira, mu yi ƙoƙarin wajen ganin cewa wata fikirar tashi ta ci gaba. Mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun ciyar da wata fikirar tashi. Abin da ma ba ku sani ba shine, ina jin kun san kamfanin Afirka na NASA, waɗanda ke zuwa a sararin samaniya. Cikinsu akwai 'yan Afirka masu aiki, manyan masu ilimi, akwai 'yan Afirka. Kun ga ai ba nan Afirka suke ba, suna can suna amfanar da wata ƙasa can ta daban. Domin me? Mu ba mu san muhimmancin ilimi ba. Su kuma da suka san muhimmancin ilimi, idan suka zo a nan Afirka sai suna ɗaukan masu ilimi, sai suna kai su a can ƙasar su suna musu aiki. Kun ga wannan shine bambanci. Sai mun tsaya mun haɗa kanmu ne sannan za mu iya yin abubuwan mamaki.